Masu kallon mu da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a wannan shirin namu mai farin jini, wato Madubin Rayuwa. Madubin Rayuwa shiri ne da ke ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa akan zamantakewar rayuwa kamar soyayya, aure, tarbiyya, kiwon lafiya da sauransu. Sunana Amina Lamido.
Sunana Maryam Ibrahim Bello.
To, a wannan makon za mu yi magana ne akan illar cutar da yaron da aka bar wa kishiya ko kuma illar zaluntar ɗan da aka bar wa kishiya.
Tabbas haka ne, Amina.
To Maryam, za ki ga wasu lokacin mata ta fita daga gidan mijinta, ta rabu da mijin, to dole za ta bar yaranta a gida. Ko kuma wanda ma ya fi tausayi shine ki ga ita mahaifiyar ta rasu ne, shi kuma mijin dole ya ƙaro aure, ko kuma dama can yana tare da wata matar tashi. Sannan kuma ga yara suna zaune marayu, ko kuma a ce a'a, eh, ta fita daga gidan ne ba ta tare da mijin, ta tafi ita wani gidan tana wani aure, yaran kuma ta tafi ta bar su a wurin kishiya.
Haka ne, sai ki ga kuma yaran da aka bari ɗin sun zama Allah sarki a cikin gida.
Sosai, sun zama Allah sarki.
Tabbas, sai ki ga wai mace tana da nata yaran fa, sai ta bar nata yaran ta dinga kula da su, amma sai ta bar 'ya'yan kishiyoyinta saboda kawai ba ita ta haife su ba.
Saboda tsabar tsananin kishi. Wasu suna yi ne don kishi, wasu kuma don mugunta.
Tsabar gaskiya mugunta ne dai, Amina.
Amma in za ka yi kishi ma,
To ai Amina, kishi ma wasu sai ki gani fa rasuwa fa matar ta yi, ba fa wai irin sun taɓa zaman kishiya ba.
yawwa, ka yi kishi da matacciya, in ma a ce tana raye, shi yaro me nashi?
To,
Shi ya aure mijinki? Shi yaro me?
kin san gaskiya kam.
Kamar yadda aka ce ɗa na kowa ne.
Haka ne, ɗa na kowa ne. Kuma sai ki ga ma fa ko baka san waye zai riƙe ka ba a cikin 'ya'yan.
Ɗa na kowa.
Sai ki ga ma wanda ka zo ka zalunta ɗin ma daga baya shi zai zama maka idaniyan gani.
Shi zai taimake ka sosai sosai.
Tabbas.
Wannan labarin na san shi, ni da kaina na gan shi. Tana zaune, mata ta farkon ta rasu, sai mijin ya ƙara aure. Da ya ƙara aure ya kawo ta. To akwai shi babban yaron, shi ne ɗan mata ta farkon kenan. Yaranta, Maryam, hatta makaranta za ki ga shi makarantar gwamnati yake zuwa. Su kuma 'ya'yanta suna zuwa makarantar kuɗi.
To ki gani fa, saboda kawai ba uwarsu a raye.
Saboda kawai babu uwar shi, komai za ki ga ayyukan duniyan nan aika su mai duk shi yake a gidan nan. Babu yadda zai, haka dai duka suka girma. Kin san daga ƙarshe yaron da suka girma shi ne zo yana taimakonta, bayan musgunawan da ta gama mishi shi ya zo yana taimakonta.
Allah sarki, to kin gani ko?
‘Yan uwan ma duka shi yake taimako.
Sai ki gani fa.
Sai kiga ta zo aka ce kuka kuka take don Allah a taya ta bashi haƙuri saboda irin abubuwan da ta mishi.
To kin ga ina amfanin wannan duka babu.
Ina amfanin wannan
Akwai wani lokacin, Amina, a Islamiyya da na je na samu wasu yara hakan nan suna zaune, sai na zauna kusa da su. Lokacin ma an tashi break ne. Da na zauna kusa da su ina ta jin hirarrakin su da suke yi. Wata ce take ba su labari a cikin yaran, take ba sauran yaran hira labari akan cewa gidan da take ba fa gidan iyayenta ba ne. Kamar an kawo ta riƙo ne a gidan. To, wai sanda aka kawo ta ma mai gidan kuma yana da mata uku. Sai yake tambayar su waye zai riƙe ta a cikinsu.
a cikinsu.
Sai aka ba wa wata. Wata da aka ba mawa, ina ga uwar gidan ne aka bawa. Ana ba ta sai ta ce ita gaskiya ba za ta iya riƙewa ba saboda ita ma nata 'ya'yan sun mata yawa sun ishe ta. Sai mutumin ya ce to shikenan, sai ya ba ɗayan, sai ɗayan ta karɓa. To tun da ɗayan nan ta karɓa, ta ce to ci, sha, komai, ta ce hatta sutura, ta ce ita kaɗai matan nan take mata. Amma sauran gaba ɗaya ta ce ba wanda yake. Amma in kika ga aikin da suke saka ta a cikin gidan, har tana complain, sai na ce mata kin san Amina, har na gaji dai na saka musu baki. Na ce mata ba ki yi haƙuri. Duk abin da kika gani a duniyan na wucewa ne zai yi.
Mai wucewa ne.
Kuma kin san menene, wani abun za ta ga kamar tana sa ki aiki saboda irin ta cutar da ke, bata san cewa tana tabbas tana taimakon ta ne.
Don ta cutar da ke. Taimakon da take taimakon mace tana mace sosai.
Saboda ta riga ta yi grooming ɗinta, in ta girma za ki gani a wannan idan kuma yanzu haka yarinyar za ta dinga gani kamar mugunta ake mata. Amma in ta girma za ta ga amfaninsa.
Haka ne. Haka ne, mamana tana yawan faɗan maganan nan.
Akwai wata head teacher ɗaya, akwai wata ma hakan nan same thing, in gaya miki, vice principal ɗinmu ne a makaranta da na koyar a da. In gaya miki ita ma haka same thing, tana ba mu labarin yanda Mamanta ba ta gidan, ba fa rasuwa ta yi ba. Ta ce tun tana ƙarama kishiyar maman nan nata za ta haihu ta bar mata kayan kashi ta wanke. Kiga ko babban wafa kashi na da cin rai.
Kayan yaro, kayan jariri.
Tabbas wannan dai da akwai kashi a ciki. Kuma kin san da ba a sa pampers. Kama ba kamar yanzu ba ne da zaki ga pampers yayi yawa.
Haka ne, haka ne.
Ta ce napkins, ta ce ki gani da kashi da yawa.
Napkin, napkin.
Ta ce baho guda matan da take cika mata sai ta wanke dukka kayayyakin a ciki.
Haka duk za ta wanke.
Matan nan ba abin da take, tana zaune. Ta ce kuma yaran matan dukan su kowa yana zaune. To yanzu hakan nan magana nake gaya miki, ta ce mun ba abin da take so kamar a rayuwarta kamar wanki. In ta zauna, ta ce duk komai yawan kaya, har mai gidanta ya dinga ce mata, "Wannan wani irin kaya ne haka ke wankewa?
To ki gani.
Ya yi yawa." Ta ce a ai ta mata saboda wannan ɗin da ta riga ta saba yi tun tana karama, to shine ya bi ta.
Kuma su yaran nata haka za su tashi a sangarce.
Ta ce yanzu nan fa ko tabbas haka.
Ba su iya kuma ba, babu aikin da suka iya.
Ta ce miki yanzu haka nan, ta ce idan ta je gidan baban nata ba ta ma samun ta yi kwana 2 a cikin gidan. Ta ce saboda gidan wari yake yi. Wannan yaran fa suna cikin gidan amma ba abin da suke yi.
Ba su iya komai ba.
Ba abin da suke wa uwar.
Ba a nuna musu cewa ga abin da ya kamata ku yi ba.
Ba a nuna musu ba. To ki gani irin wannan, dan Allah waye gari ya waya. Kin ga ko ina ne su ta kai su, ko aure ne, wa zai zauna da irin wannan?
Wallahi kuwa. Sosai. Kuma kin san yanzu dai yanayin rayuwa baka san inda zaka shiga ba.
Balle ba ƙazanta.
Ba wai ka ce zaka shiga gidan auren da wanki za a na maka ba ne?
Tabbas haka ne.
Kin gane?
To ai wani namijin ma bai taɓa yarda ma da wai ka zo da house help.
Wanki za a na maka da to
Sai ya ga to ku nawa ne ma fi sabila a cikin gidan balle.
akwai masu yi, akwai masu yin haka, akwai masu yi.
Akwai masu yin hakan nan amma kuma kin gani ba mai yarda.
To kuma kin tashi ba kya yi, an nuna miki cewa kaman gata ne, ba gata ba ne ba. Ba a taimake ki ba.
A'a, ba gata ba ne ina, kuma gaskiya rashin akwai illoli da yawa. Sai ki ga ma wani lokacin kuma kai yaron ne, kai ne da kana da riƙon yara fa sai a hankali. Ko naka ne ma ya ka ƙare da shi, balle sai ka ga na wani.
Balle na wani.
To kuma na wani nan idan kana riƙo da shi, maimakon ka ɗauki haƙuri ka saka ma ranka. Amma sai ka ce a yaro ya maka kaza, ya maka kaza, kai ba za ka iya ba. In naka ne fa ya za ka yi da shi? Ai dole ne za ka iya, duk yanda yake dole za ka kula da shi.
Sosai, sosai, haka ne.
To sai ki gani, sai ki ga at the end of the day ba ka samu ka kula da yaro yanda ya kamata ba. In yaro ya girma ko yake kokawa da kai, akwai wasu illoli da yawa da ke faruwa da hakan nan.
Kuma ba kya tunani
Za ki ga wani yaro ma sai ya girma ko ya shiga irin kamar akwai wasu programs ɗin da ake ji, sai ki ga ya shiga wani irin damuwa na rayuwa, to saboda bai zai iya zo miki ya gaya miki ga matsalar shi ba, ko shaye-shaye ko kuma wannan irin a mishi fyaɗe ko kuma irin wannan dai banzan ɗabi'u.
abin da nake so, damuwar rayuwa. Ba ma damuwar rayuwa ba Maryam, shaye-shaye, yawwa, irin wannan abun yana jefa yara cikin wani irin hali, kamar shaye-shaye. Ko kuma a ce yanzu kamar ita macen an zo ana musguna miki. Ba a kullum aiki ake sa ki, wasun har abinci suna hana su, ko abinci ba za a baki ba. Ke da gidanku kin gama ba za a baki ba.
Tabbas bayan kin gama aiki ba, haka ne.
Yanzu irin wannan ba zai iya shigar da ita wani hali ba, ta zo ta ɗauka wani hanya da ba shi ne ba. Ta zo tana abin da ba shi dan kawai ta samu abin da za ta ci, ko kuma a'a irin ɗan abubuwan da za ta na yi.
A zai shiga, zai shiga tabbas. Mm, haka ne.
Kin san mata tana da buƙatu kala-kala, ko buƙatar ki ke a matsayin ki na mace ma. Ba wai a ce a kuɗin kashewa haka ba. Akwai buƙatu da yawa da dole za ki na ma kanki a kowane mako, kin gane ko irin kowane wata irin haka.
Tabbas haka ne.
To amma idan a ce a gida ba a providing ɗinki da duk abubuwan nan, an hana ki, gashi akwai, kina ganin ana wasu amma ke ba za a baki ba. Irin wannan zai iya jefa su a wani irin hali.
Gaskiya yana sa tsana ma, sai ki ga akwai tsana ko tsanan ka sai ka ji ma fa ka tsani, sai ki ga tsanan ya shiga tsakanin yaran.
Tsana.
Saboda za ka dinga gani ai wance ta fi son nata yaran. Sai ki ga kai da ba a haife ka ba a wurin sai ki ga suna tashi su ce jinin.
Yawwa, sai su tashi da za su tashi da envy ya ake kiran shi, za su tashi da ina irin suna ya word ɗin nan yake, irin envy ko jealousy, kin gane, tsakanin su. A'a to ai tunda wannan ita ana mata ni kuma ba a mun, sai kiga an tashi babu jituwa.
Eh, akwai kishi gaskiya, akwai kishi, tsananin kishi ma.
Akwai kishi, akwai kishi sosai, zaki na jin kishi.
Mm.
Sannan kuma zaki ga fa kamar yadda na ce miki wannan wanda ya zo ya taimaki ita matar da ta gama musguna mashin, at the end of the day shi ya zo ya taimake ta. Akwai wanda su fa suna da riƙo fa. Akwai wanda suna da riƙo za su zo su girma.
A akwai su sosai. Ai shi ma Amina, ai shi yana da ma zuciya mai kyau.
Zuciya mai kyau, yawwa,
Tunda har dai ya zo bai ga abin da ta mishi ɗin nan ba, kuma kila kuma ya girma ya zo ya lura cewa ga abin da ta yi ɗin nan, amma duk da haka bari ya kyautata mata, kinga kuma ya yi ƙoƙari da ya kyautata mata, har ga Allah ya yi ƙoƙari. Ai ba kowane ɗa ba ne ke da wannan ba. Don haka ya kamata gaskiya mata a kiyaye, a dinga lura da kyau, a kiyaye, a daina musguna wa ɗan da ba kai ka haifa ba.
sosai. Ɗa na kowa ne, yaro na kowa ne, sannan kuma akwai haƙƙi a wurin Allah.
Ɗa na kowa ne kuma ko ina ne za ka yi gyara, tabbas haka ne.
Allah zai taimake ki dan shi yaro amana ne a wurin ki.
Haka ne.
Amana ne. Yaro ko a ce yau kika je kika ɗauko shi ko tsintar shi kai ka zo aka kawo shi cikin gidanki, amana ne a wurin ki.
A amana ne, Allah zai tambaye ki kuma yanda kika yanda tabbas tabbas.
Balle kuma ɗa a ce akwai haƙƙin shi akan shi mai gida mijinki. Duk Allah zai tambaye ki.
Allah zai tambaye shi yanda ya kula da ku, ke kuma Allah zai tambaye ki yanda ke ma kika kula kika riƙe yara.
Sannan sosai, sannan su ma mazan hadda nasu. Za ka ga a gida kana zaune ana musguna wa ɗanka don kawai uwar shi ba ta gidan. Kai ka zo kana shiru, ba za ka iya magana ba.
To ai wannan ina ga kila an shanye shi kenan.
To,
In ba haka ba ki kalla faɗa da ɗa da uba fa.
ɗa da mahaifi sosai.
Eh, yanda uba ke bala'in son ɗansa, ai sai dai idan gidan nan ya fi ƙarfinsa. Kila kuma dan kawai a zauna lafiya, irin shi ma ya gaji da bala'inta. Sai kiga kawai ya bari dai ya bar ta kawai yanda take ɗin.
Haka ne. To masu kallon mu da sauraron mu, lokaci na hararan mu, amma akwai illoli da yawa da in mun fara maganar su ba yanzu za mu gama ba.
Yes. A gaskiya sosai ma kam.
To don haka sai mu kiyaye, mu san cewa yara fa amana ne daga wurin Allah, akwai kuma haƙƙin da ya rataya a kanmu. Sannan kuma ko ma ba don haka ba, ko don goben ka ma, baka san me taimakon ka ba, kuma baka san me haƙƙin mutum zai zo ya zame maka nan gaba a rayuwa ba.
Haka ne, haka ne. Ai ɗa na kowa ne, baka san waye zai zo ya taimaka maka ba, baka san ma yo yanzu ma kai abu mai kyau ma ya ka ƙare, balle kuma baka yi ba.
Sosai. Balle baka yi ba. Haka ne. Za ku iya bayyana mana naku ra'ayoyin ko kuma abin da labarurrukan da kuke da shi akan wannan magana da muka tattauna a comment section. Sannan kuma za ku iya bibiyan wannan shirin namu a sashinmu na YouTube Leadership Hausa, sashinmu na Instagram Leadership Hausa, sashinmu na Twitter wanda aka fi sani da X @LeadershipHausa, da kuma sashinmu na TikTok @LeadershipHausa. Nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na wannan mako, sai kuma wani lokacin. A madadin
Maryam Ibrahim Bello.
ni kuma Amina Lamido, ina muku fatan alkhairi.